Sai ya dawo. Okay.
Ke na saka babban littafi na.
Kuka ce.
Wanda ke ɗauke da duk labari na.
Sanar.
Auren ki ƙarshen lissafi na.
Ƙarshen magana.
In na sa kiran nan an raba babina.
Kuka ce.
Sai ku shirya.
Oh my God. Oh my God. Idan kin iya waƙan nan ko ka iya, ina son ka bi waƙan nan. Ba na ji. Kuka ce? Sing. Come on now, one time. Gani na say what? Oh my God. Karki sa shahada. Hello, cow. And oh my God, every day tonight. Come on. Yeah. Hankali amarya da ango. Zai zauna da Allah ya haƙuri. Masha Allah.
Ai haƙuri, kowa ya zauna don Allah.
A barin sanarwa ta musamman. Monsters, an kira ku ne saboda aikin ku. Ba za mu yi bikin nan a haka ba a ce kowa zai zo da waya ya ce kare manyan bakin mu. Sai faɗi sako daga Mr. President, sarkin waƙar ƙasar Hausa, a nan Dauda Kahutu Rarara. Dakta, bismillah.
To, alhamdulillah, kamar yadda na fara da farko, muna taya ka murna a madadinsa, kuma kamar yadda mutane suka sani, mun zo ne a madadinsa. Kuma wani abin farin ciki, shi ma ya zo hannun garin a yau, kuka gana kuma ya taya ka murna saboda mahimmancin ka a wajensa. Haka muna sanar da mutane ya ba da kuɗi wanda za ka tura a kan waya akawun, za a tura maka saƙon kuɗi ₦1 miliyan domin a siya wa amarya kaza. Bayan haka, wannan ango da kuke gani, irin wannan abin da ake yi nashi na yau, ba san adadin irin abubuwan da ya haɗa ba a dalilin waƙoƙinsa. Waƙoƙinsa sun haɗa auren raki wanda ba za a iya irgawa ba.
Gaskiya ne.
Sai ga yau abin ya biyo ta kansa.
Haka yake.
Muna fatan Allah ya bayar zaman lafiya.
Gida biyu.